Kai, kai, ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara.
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need tea time, nobody can challenge
Ta sarara.
Let us start from where do we stop last time, okay? Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977, Alhaji. Ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da ba sauran Ingila baki da baki. Wanda ɗakin ta ne ya mutu da wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello, MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Ya ishe ni.
Wani wani baba.
Baba. Kai ne haka? Ni ne. Kai da diya mu da kuɗi. Dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani guri. Ni zaki gurin gurin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo, in dai haka ne ku a ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce, to shi ya jawo.
Amma da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shiryawa shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce. Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba.
Na shiga uku Zainab, ashe ba ni kaɗai nake da shi ba, ke ma kina da shi.
An ce ana samun magani, amma kuma ana shan wahala kafin a warke, don har yana hana haihuwa.
Na shiga uku, kina nufin ba zan ga ɗana ba? Na bani na lalace kenan.
Gaskiya ke matsoraciya ce. Ai barki ji in gaya miki, yanzu yawancin mutane duk suna da wannan cutar ta sanyi, sai dai kawai na wani ya fi na wani.
Shikenan yanzu ba zan haihu ba? Haba Zainab, ai yanzu ka shiga uku da gori a wurin dangin miji.
Ke yarinya, me aka yi da maza? Kar ki wani saki ki ce zaki nadama, ki ce zaki aure. Irin mu ake yayi yanzu. To me ma aka yi da mazan da zaki ce wai zaki aure?
Kamar ya ba zan yi aure ba. Zan yi aure mana da yardar Allah. Ko ba shi ba, in dai na samu wanda nake so zan aure shi da yardar Allah. Ai wannan rayuwar da muke kwata-kwata ba mai daɗi ba ce ba Zainab. Yanzu a ce Anti Maryam ta ji labarin abubuwan da nake yi, ai gaba ɗaya kashina ya bushe a cikin gidan nan. Duk wannan kyan da muke taƙama da shi da wata sura da muke taƙama da shi wanda maza suke kalla su bi mu, akwai fa ranar da za mu rasa. Wata rana za mu tashi gaba ɗaya ma ba mu da abin kallo a jikinmu. To me amfanin irin wannan rayuwar? Ba gwara tun da wuri ma mu tuba mu san me muke ciki ba? In Allah ya taimake ka ya rufa maka asiri kai aure ka zauna cikin kwanciyar hankali.
Lalle, wai yau mai hura wuta ita ce take kashewa. Ai bari ki jin gaya miki yarinya. Ki shiga duniya, duniya ta ganki, ki san duniya, duniya ta san ki, ki shiga ta alfarma, ki shiga motar da kike so, ki ba da wadda kike so. Shine rayuwa. Amma me yasa ki zauna kina cewa wani wai zaki aure, zaki aure? Ai yanzu ba lokaci ba ne na aure, lokaci ne na jin daɗin duniya da shiga cikin ta.
Fatan da kike min insha Allahu ba zai taɓa faruwa ba in Allah ya yarda. Ni na riga na bar wannan rayuwar kuma in kin je gida mai magana.
Lalle yarinya, za ma ki dawo ruwa ne, me aka yi da maza? Hello malam. Kana gida ne? To ga nan zuwa.
Yau sai na kashe ki. Yau a cikin gidan nan rayuwarki ta ƙare. Ki kuskura matso ni ki gani. Da gaske nake ba tantama nake ba gani.
Ba barazana kike min ba?
Ki Allah gafara can.
Idan na matso za ki kashe ni?
Ki Allah gafara can. Ki hakkin isa ji tsoron ki? Ko in baki in miki da wasa? Ki kuskura matso da ni ki gani. In ban daba miki wukan nan ba. Kin mutu a banza wofi.
Idan baki kashe ni ba, ni zan kashe ki.
Assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Da kin bani na aika ta lahira. Tunda ita ta kasa.
Haba Bilkisu, na ce ki shiru bakin ki ko? Haba dan Allah. Wa me yasa ke min haka ne?
Kin ga Yusra, ki bar ni dan Allah in karasa abin da ne niyya.
Ta yaya kike tunanin ina kallo zan baku ku wannan tafka wannan aika-aika a cikin gida ko biyu? Haba dan Allah.
Abin da nake buƙata da ku duka, ku haɗa ina ku ina ku, ku bar min gidan nan.
Umma, dama irin wannan wajen nake tsoro. Shi yasa na ce miki ki bari na tafi. Wannan mutumin kwata-kwata ba zai tausaya min ba.
Na faɗa muku, in kuna da wata magana da kuke jin za ku yi a junanku, ku fita waje ku yi, ni dai ku bar min gidana kawai.
Abba, kai mahaifinmu ne. Ba za mu ja in ja da kai ba, amma ka sani muna da haƙƙi a kanka kamar yadda kake da haƙƙi a kanmu. Idan har ba kai mana adalci ba, Allah subhanahu ta'ala yana kallon ka, ba zai bar ka ba. Don haka Abba, ka ji tsoron Allah.
Haba dan Allah. Ya kamata yanzu kai mana haka? Mu fa iyalinka ne. Ba mu da kowa fa sai kai. Ko ba haka ba ne? Mu fa rufin asirinka ne. To wallahi zan gaya maka gaskiya, ni ko kashe ni za ka yi sai na gaya maka gaskiya.
Abba, kai mahaifinmu ne. Ba zan zauna mu rinka sa'in sa da kai ba. Amma insha Allah ba za mu taɓa tagayyara ba. Ka tuna fa haƙƙinmu yana wuyanka, amma tun da kawo kwantar da mu ba matsala. Ba zan zauna mu ja da kai ba. Ku tashi mu je kawai.
Haba Abba, da girmanka da hankalinka kake mana irin wannan abun? Ka ba mu ilimi da tarbiyya amma da kanka kake cewa mu watsar? Abba kai haƙuri ka bar su, ni zan tafi in bar gidan nan don Allah.
Ki yi haƙuri, yafiyarki kawai nake buƙata. Na yi miki alƙawari zan zame miki abin alfahari a maimakon wacce za ta ja miki abin kunya. Yaya, na san kana jin zafin abin da ake yi. Kar ka damu. Ƙanwarka insha Allahu za ta kiyaye kanta. Shi dama Abba burinsa mu tafi mu bar masa gidan ya auro ƙaramar yarinya.
Rufe min baki. Ni kike wannan maganar kike ɗauka ta kamar wani sa'anki? To za ki ga abin da zai faru da ke kuwa. Zan koya miki hankali yau. Za ki kwana a kulle.
Abba, dai ko kirkiri ne mu kawai.
Hello? Ɗanladi, kana ina? To ku zo gidana yanzu da kai da mace guda ɗaya. Kar kai min wannan tambayar, kawai ka zo gidana na ce kawai shine abin da nake buƙata. To sai kun zo.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba. Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta, shi ne ke keta. Baiwar Allah, wa zai gane ta, haka in
Me ka fito kake yi a nan? Ina ta neman ka a cikin gida.
banta. Ya mace wannan kyautar Allah.
Wallahi kin ganna nan, na zauna ina ɗan shan iska ne.
Cikin gida babu iska ne.
To yanzu banda abinki, ki haɗa iskar cikin gida da ta waje? Ai waje ya fi iska, waje ya fi ventilation. Ta ko ina iska za ta ringa bugo ka. Shi yasa na zo na ɗan zauna a nan gurin nake ɗan shan iska. Ke ma abin da nake so da ki. Mu zauna tare sai mu sha iskar ko?
To kai baka kishi na ne kake so mu fito waje mu zauna?
Haba baby na, wani irin bana kishin ki? So nake na ganki a kusa da ni sai mu sha iskar, ko ba haka ba?
Lalle Bashir kenan. Bashir wallahi baka ƙaunata. Da kana ƙaunata ba ka bar ni in fito waje wani ƙato yana kallo na.
Haba baby na, ya kike faɗin haka kina cewa bana kishin ki? Ya kina matata ki ce bana kishin ki? To shikenan, abin da nake so da ke koma daga cikin gida, in ya so zan zo.
Ban gane in koma cikin gida ba, in koma cikin gida in barka nan sannan wata ta wuce ta yi wufu da kai. Ƙafa ta ƙafa ka zo mu koma cikin gida.
Ha! Safiya na ce ki koma cikin gida zan zo ko? Ki koma cikin gida da Allah malama.
Safiya. Bashir. Bashir mene maka kake min tsawa? Bashir yau har sunana kake kira? Ba damuwa.
Haba Bilkisu, ki fa ba mahaukaciya bace. Ta yaya za a yi ki kashe mutum kuma ki tunanin sunanki da sunan iyayenki ba zai ɓaci ba? Haba Bilkisu, ki fa ba zahila bace ba da iliminki ba.
Haba Yusra, ta ya za a yi ni ina matar gida ta mai da ni kamar 'yar shara? Kaman ba matar gida ba, ita abin da ta ga dama shi take yi kuma in ƙyale ta.
Bilkisu kenan. Tabbas zai ki nuna min ke jajirtacciya ce. Kin tsorata ta kuma ta ji tsoro. Amma kin san me? Duk ki aje wannan abubuwan na ki aje shi a gefe saboda duk a ciki babu mafita. Shi yasa fa yayan ke ce min na zo na duba na ga yaya kike, kuma sai zuwan nawa yayi amfani.
Ta ƙullo ƙarya na ƙyale ta. Ta je ɗebo min 'yan sanda fati ta kama har cikin gida wai su tafi da ni. Da suka gane ƙarya take yi suka ce babu inda zan je in shiga gida suka tafi. Ita kuma ta ce ita bata yadda ba sai a yi rigima a idan ba kin ga abubuwan wanda take wai a cikin gidan nan kuwa, to ta ya zan ƙyale ta?
Kin ga kar ki yi nisa cikin wannan faɗan. Kin ga mahaifin yarinyar nan baya nan. Ki bari ya gama zaman gidan yaronsa, idan ya dawo duk sai ki shimfiɗa masa dokokin da za ku kula da wannan yarinya.
Kullum cikin shi nake ni wallahi Yusra abin nan yana damuna. Ni yanzu haka jira nake shi kanshi Nazifin ya dawo a san wacce za a yi. Wallahi abin ya ishe ni.
Kin ga babu fa wanda ya hana ki nemo wa yake yanci. Amma kin ga yanzu mai haƙƙin yana hannun hukuma. Ki bari idan ya dawo sai ki ƙwato wa yake yancinta.
Na sani Yusra, Amma wallahi wallahi cin kashin da aka yi min da wallahi yanzu ba zan ɗauka ba. Duk abin da aka yi min wallahi sai na rama, na gaji, an kai ni bango, na gaji wallahi Yusra.
Kin ga Bilkisu, ki yi haƙuri. Idan kika yi haƙuri komai zai dawo daidai.
Mama ta haɗa mu bashin da muka haifi ya ɗaya, ta dawo tana jin haushi. Dan Allah Yusra, ki taya ni, ya za a yi mama ta dawo gare ni? Ta ya zan yadda? Tun fa da ta tafi yau tsawon wata 2 ban ji muryarta ba, bata neme ni ba. Ta ina hankali na zai kwanta?
Lokaci kawai muke jira. Babu wanda zai raba ɗa da mahaifi fa. Ba a raba ɗa da mahaifi. Duk inda take hankalinta yana kanki, na tabbata za ta kirawo. Ki yi haƙuri Bilkisu.
Ya mace wannan kyautar Allah ce.
Wallahi ƙawa abin ya fara bani tsoro. Don Allah ki faɗa min yadda zan yi, don Allah ƙawa.
Ya mace yaya ce kuma kanwa ce.
Kin ga Rabi'a, don Allah ki faɗa min ya za a yi.
Lallai ummi ce.
Na'am, me kika ce? Ni fa bana jin ki sosai fa. Kisa kuma, ta ya zan iya kashe Bashir da hannuna? Ta wace hanya zan bi in kashe shi da hannuna? Ai ba zan iya kashe Bashir ba. Anya wannan shawarar ko za ta yi min amfani? Rabi'a, kar ki je ki sa ni a cikin saka mai wuya. Kai, kawai zan yi, saboda wallahi kai in je in shiga matsala. Ba zan taɓa bari na je na faɗa cikin matsala ba.
Yaya. Yaya, wai ina da kai. Wata banza ta ɗauko wuƙa, Bilkisu wuƙa fa ta ɗauko za ta kashe ni ban gaya maka. Yaya, yau na tabbatar Bilkisu ta tiriya karuwa ce, ba makawa abin da kai gaya min gaskiya ne.
Hauwa'u, tashi ki fita na ci. Fita na ci!
Yaya, kamar yaya tashin fita, baka gane ni ba ne? Ni ce fa Hauwa, ƴar uwarka fa. Tafi ina.
Yallaɓai. Wannan idan ta ƙara zuwa gurina daga yau kada a ƙara baranta ta zo gurina.
Kai, me kike ga mana haka ne a nan?
Ranka ya daɗe. Ba shi da fa kamata. Mu biyu ne a duniya, rak uwar mu ta haife mu, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da shi. Ka za ka ce a maida ni ciki yaya. Ni na zo da manyan zantuka. Eh?
Na rantse da Allah yallaɓai, idan ta ƙara zuwa gurina gurin nan ku ne shaida, wallahi azima sai na kashe ta nan gurin.
Kai, saurara mana, nan kake faɗa wannan magana?
Wannan shine magana. Ba na buƙatar da Allah yallaɓai tashi.
Mai da shi ciki.
Kin san dai mijinki shi kaɗai ne mafitarki. Idan kuma kina da wani zaɓin to faɗi miji.
Ni fa na tsorata da lamarin Bashir. Ni fa yanzu tsoro ma nake ji. Ji nake kamar ya ji duk abin da muka faɗa.
Sai dai idan ke kika faɗa masa, idan ba haka ba ta yaya zai sani shi da ba Allah Masar ba? Amma ki tsaya dai ki tunani, to nan asirinki daidai yake da mutuwarki, dan da ki mutu gara shi ya mutu.
Gaskiya ba zan iya kashe shi da hannuna ba. Ina matuƙar son Bashir.
Sai ki biya kuɗi a kashe miki shi, bakinki alaikum.
Tab, ni kin ga ba ni da kuɗin da zan iya ba wani ya kashe min mijina. Idan muka ɗauko wani ma muka sa shi a cikinmu mun zama mu uku, to wallahi sai ya tona mana asiri.
Eh, haka ne, to kuma yanzu ya zaki kenan?
Kin ga, ni wallahi ba zan iya ba ma. Idan ma zai je ya tona min asiri, ya je ya ta tona min asiri.
Shi kenan, amma dai ki sani za ki kashe kanki da kanki. Kin san dai a filin yaƙi kowa abokin gabansa yake zubawa wuta. Ke sai ki tsaya naki abokin gaban ya zuba miki wuta, daga ƙarshe kuma ya kashe ki.
Ba na so na shiga jerin matan da suke kashe mazajensu.
Shi kenan ki zauna ki rungumi ƙaddara ki ta addu'a za ki samu nasara. Ni kin ga tafiya ta.
Ina za ki kuma?
Tafiya zan yi mana, tunda ke ba kya jin shawara. Idan kin ga za ki iya aiwatar da abin da zai fishe ki, kya gaya min.
Ya mace yaya ce kuma kanwa ce. Ya
To ni menene nake dogon tunani ne? Bashir, ina son ka, amma dole na kashe ka.
Wallahi yayi ko da wasa ban taɓa tunanin haka daga wajen Bilkisu ba.
Bilkisun sweetheart.
Ita fa?
Ai ni kawai tsayawa ne ina kallon ta. Amma fa Hauwa'u ta tsorata da Bilkisu sosai don ta tsorata ta. Ai baka sani ba ma. Daga shigan mu ɗaki da Bilkisu kafin fito har ta gudu. Har ta bar gidan.
To ina ta yi guduwa ta tafi ina kenan?
Kai ma ka san ba za ta taɓa zama sai ta bar gidan.
Me take nufi? Lima mata kawai za ta yi ko?
Ai Bilkisu ita ma ta nuna mata ita ma 'yar duniya ce. Ni fa ban san ma me ta shirya akan wannan ƙofa da na shigo ba. Ai ku dai an samu matsala. Don wallahi da yanzu Bilkisu ta samu mijinta a gidan yari. Don wallahi sai sun haɗu.
Abin da nake so da kai, dan Allah kar ka ga laifinmu. Mai gida ne ya saka mu, don haka ba mu da zaɓin da ya wuce sai mun yi abin da ya ce.
To ko da ba daidai ba ne sai ku aikata kenan?
Ba haka ba ne ba mama. Aikin da doka ta ba mu dama shi muke ƙoƙarin yi, amma duk aikin da doka bata ba mu dama ba, ba mu da hurumin da za mu yi shi.
To in ban da abinka, iya abin da ta aikata kenan fa, laifin da ta aikata ya cancanci a kama ta kenan kake nufi ko me?
Kada ka damu 'yan samari. Oga ne ya ba mu dama mu tafi da ita, don haka dole za mu iya tafi.
Kaga, malam, ko za ka gwada tafiya da ita ne mu gani?
Yaya, tunda Abba ya ce a tafi da ni, ku bari a tafi da nin mana.
Yawwa, kaji ita kanta tana so ta je ta ga abbanta, ita kanta tana son zuwa.
Ko za ka gwada wai fita da ita ne? Na rantse da Allah ka daina ganin ka ɓuke ke idan ban maka dukan sakwara ƴar Taraba ba Allah ya tsina. Na fi ka ɗanyen kai.
Oga, mu janye mu tafi kada wannan yaro ya zo ya ja mana abun da ba shi ne ba.
Ya fi dai yar kukura.
Za mu tafi. Amma ki sani cewa laifin da muka aikata yara ta yi a wuyanki.
Eh.
Mutumin nan na ga da gaske yake. Za mu tattara mu mu tafi.
Ina?
Babban mai gidan sama.
Kakare kenan? Ina za ku?
To ya zan yi?
Ni kan na shiga.
Ba wani shiga uku da kika yi. Ba wani shiga uku ba inda za a je. Rabu da shi. Ya zo shi da kansa ya sa mana ankwa.
A ina ka saka wayanka? Ina ta kiranka tana ringi amma baka ɗauka.
Tana cikin ɗaki a ajiye mana, me ya faru ne?
Tana ɗaki kuma amma ban ji ringin inta cikin ɗaki.
Kin ga dakata. Tana fa ɗaki a ajiye ba wai ƙyale ki ne ba. Kawai ni dai na je na samu malam ne na gaya masa duk abin da yake faruwa tsakanina da ke. Kawai shi ne.
Ka faɗa masa?
Eh mana, na je gurinsa. Ba wata magana ne na gaya masa ba. Kawai dai na ce tsakanina da Safiya malam gaskiya akwai matsala. Sai ya ce mun to yanzu yanda za a yi gobe in Allah ya yarda mu zo ni da ke da yamma. In ya so duk wata matsala da take tsakanina da ke zai warware. Kawai shi ne.
Wayyo Allah, na shiga uku na lalace. Ya za ka kai min haka Bashir? Ina ta ƙoƙarin gyara duk abin da na ɓata, amma kai kana ta neman ka lalata komai. Ya kamata fa ka dubi kuskure na. Ni na san na yi kuskure, amma na baka haƙuri.
Kin ga, ni wallahi ba ma na son kina tada irin wannan magana. Ni kwata-kwata ba na son ma muna tattauna magana. Kawai ki bari sai goben idan mun je in ya so a gabansa sai a yi komai.
Kaga gaskiya don Allah ka kira shi, ka faɗa masa ba mu da wata matsala tsakanina da kai, don Allah ka kira shi.
In gaya masa babu komai, in masa ƙarya? Tab, kin san halin malam ba fa ya son wasa. Kawai sai in je in ce a malam maganar da na zo na gaya maka ƙarya nake yi ko? Na ba za ta yiwu ba.
Yaya, don Allah ka kalli wannan matsala kamar a ƙaramar matsala ce. Na yi maka alkawari duk abin da kake tunani zan maida shi daidai yadda kake so. Insha Allahu ba za ka sake kama ni da wani matsala ba.
Ni fa ba na son wannan tattauna maganar, kawai ki bari sai gobe idan Allah ya kai mu, idan ya so in mun je can gurinsa duk ma abin da za a yi kawai shi ne.
Bashir, Bashir don Allah ka saurare ni. Na shiga uku, ina neman kaucewa amma yana sake tunzura ni. Wallahi sai ka yarda da ni. Me yasa nake ta baka haƙuri? Ka kasa fahimta ta. Kai fa musulmi ne. Ya kamata ka fahimce ni.
Ai haka ne ta gaya miki a baya, amma kika ƙyale ni, kika yi burus da ni. Saboda ba ni ne ke ba da haihuwa ba, Allah shi yake ba da haihuwa. Sai kuma yau da yake ke kike da laifi har za ki kalle ni kuma ki ce in miki adalci ko? To kin ga, In dai wannan maganganun naki da kike faɗa shine ban miki adalci ba, to na yadda aje ban miki adalcin ba. Shikenan? Kin ga akwai wani abun ko babu? Saboda ni ina da abun yi, in kuma baki da shi ni in tafiya ta, dan ina so in dan watsa ruwa, zafi nake ji.
Ba zan hana ka ka tafi ba, amma don Allah kafin ka tafi ina so in san matsayina. Kuma ina son in san wani irin aminci za ka bani idan muka tafi wajen malam.
Ah, hali kina nan yanda kike kawai shine.
Na shiga uku. Na shiga uku. Na sa a kaina a cikin masifa. Ya Allah, kai kaɗai za ka iya kuɓutar da ni.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba. Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta shi ne ke ƙeta. Baiwar Allah wa zai